Maza da mata, ga naku Dr. Umar Dabino Herbal Medicine, maganin kansa, maganin basir, maganin sanyi, maganin olsa. Idan kana buƙata, ga namban waya nan ka kira ko ni ko kuma mai kamfanin Dr. Umar.
Assalamu alaikum maza da mata, naku mai magana D Malam Abbas TV, gidan damben Ali Zuma ɗan Yabo daidai Abuja. Yau ga ni ga Suraja Bagobirin Gurmaɗa, Suraja na Sabon Birni. Na ce diye diye ba kowa. To Suraja na Sabon Birni, Bagobirin Gurmaɗa, me za ka ce wa masoyanku kafin mu ci gaba da aikin ka'in da na'in? Domin na ga akwai Sarari, akwai Autan Mamman, akwai Sakwara, akwai wane ne duk a gidan damben Ali Zuma. Ga su Dogon Cisco, kai ga su nan dai ba za su ƙare ba.
Ina ce musu assalamu alaikum masoya kudu da arewa da gurmaɗa, ina muku fatan alkhairi. An wuni lahiya, barkanku da wuni. Ya aiki, ya kasuwa.
Masha Allah. To bayan gaisuwa da Bagobiri ya yi, Bagobiri za mu fara daga ƙasa, za mu koma zuwa sama-sama, daga ƙasa za mu fara har zuwa sama. Bagobiri, ba mu taɓa yin fira da kai ba domin masoya suna cewa suna son yi musu fira da Bagobiri. To kuma yau ga ni Allah ya haɗa ni da Bagobirin Gurmaɗa. To Bagobiri, a dambe, damba da kake yi tun da kake damba a rayuwanka, wanne damba ne kake yi da mutum? Wanne mutum ne kake damba da shi na farko yake baka wahala a rayuwanka in har za ku yi damba da wannan mutum, ko yaro ne ko babba, a cikin 'yan damba nake nufi?
Gaskiyan dambe?
Eh.
Gaskiya ni yanzu dai wanda ke bani wahala kake son gaya ma?
Eh. Eh, a ni 'yan kallo ne ke son ka gaya musu, ba ni ba.
Suke son gaya musu, ni gaskiya a harkar dambe sai dai in mutum ya buge ni, amma ni ba mai wahalshe ni a harkar dambe. Sai dai in ka buge ni, in kana sa'a saman kaina ka buge ni, ka ƙara buge ni.
Gaskiya ne.
Ni ma wataran zan rama.
Zan iya buge ka.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, haka ne. To Bagobiri, wanne abokin dambenka ne ka fi jin daɗin damba da shi? Wanda kawai in kuka taka damba ka tabbatar da cewa wannan arziki za a nema kuma kana jin daɗi in kana damba da shi.
Eh, gaskiya akwai mutum, akwai wani bakude ne shi.
Bakude ne?
Eh.
Wa kenan?
Sarari.
Sarari.
Eh, muna
Shagon Autan Faya. Gaskiya ne. Na ga kun yi damba da Sarari, damba kala-kala daban-daban, ya kai ni dai a idona ina ganin zan iya cewa damban na ya kai wajen kala bakwai ko takwas, ban ma san, ba zan iya irgawa ba.
Eh, gaskiya ne, mun yi dambe da shi da yawa, mun yi dambe da shi tun gani tun dai ma ina koyon dambe muke dambe da shi.
Gaskiya ne. To kai da shi akwai wanda ya fi wani kisa ne? Ka fi shi kisa ne ko ya fi ka kisa?
Gaskiya na fi shi kisa, dan ni tun da inda muka hito ni ke buge shi.
Gaskiya ne. To gaskiya haka yake. 'Yan kallo kuna ji dai tsakanin Bagobiri da Sarari. To sai mu koma wajen Ojukwu, Autan Ali Ƙanin Bello.
Ok, ah, Ojukwu na Ali Ƙanin Bello.
Eh.
Autan Ali ai, ni ina, Autan Ali, ni a sama ne ga kisa ma.
Eh?
Na buge shi. Kisoshin da mai ai bai min kwacin kwacin su ba.
Gaskiya ne.
Kisa biyu ya min wa'anda lalle, wa'anda lalle lalle kisa biyu ya min wa'anda sani su, wa'anda lalle lalle ya san wannan hakikan.
Wannan kisa ne lakadan ba ajalan ba.
Kisa ne wannan Ya kisan da ya fara min farko wata Lahadi wadda ba za mu duka ba.
Ƙwarai, wanda ya ta dukan kawo dukan nan ko?
Eh, sai daga baya wanda dawa na ya buge ni da yamma.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma ni na mai kisa, na mai kisa, kisa, kisa abin da nake tunani dai, ai nauyi ne abin da nake tunani nake lissafi abin da ke riƙe shi na mai kisa kusan tara na mai.
Ba kisa tara.
Tara na mai.
Yanzu dai yana bin ka wajen biyar kenan A jere.
Eh mana.
Masha Allah. To akwai Dogon Cisco wanda na san kun taɓa damba da shi. Ko kisa nawa ne tsakaninka da Dogon Cisco?
Dogon Cisco? Eh, 3-2 muke da shi.
Gaskiya ne. Shi ne biyu ko kai ne uku?
Ni na mai uku.
Shi kuma ya ma biyu.
Shi ya min biyu.
Gaskiya shi ma yana bin bashi kenan.
Eh.
To shikenan, wannan dambe da kake gani sana'a ce, kowa ya ɗauki dambe, duk wani ɗan dambe sana'a ce. Mu ma da muke YouTube mun ɗauke shi a matsayin sana'a ne, saboda duk abin da babu ƙaruwa ba za mu yi shi ba. Akwai wani ranar nan da aka ɗauko kiɗan Autan Mamman yana cewa ka je ka kama Autan Mamman, ka je ka kama Autan Mamman. A'a, Bagobiri ba zai iya damba da Autan Mamman ba ne, ko kuwa akwai wata alaƙa ne wadda za ta hana ya damba da Autan Mamman, ko kuwa a'a akwai wani dalili da muke so Bagobiri ya gaya wa mutane?
Ni alaƙar da tsakanina da Autan Mamman wadda Za mu iya dambe da shi ba zan iya dambe da shi ne ba.
Na'am.
Amma ni Auta tsakanina da shi bai taɓa nuna yana da dama da ni ba. Kuma eh, tsakanin da shi in mun haɗu zai sa girma na zan yi ta mutunci a tsakanin da shi.
Eh, gaskiya. Gaskiya ne, amma bayan haka dai idan na fahimta, inda yau Auta zai nuna cewan za a haɗa ku dambe, Auta ya ce zai yi damben nan, kai ma za ka iya ba shi dambe kenan?
Lallai zan iya yi mana, ko zan faɗi ko zan yi nasa ko ni zan buge shi.
Gaskiya ne.
Ko a buge ita dambe ce, ko dambe ce, ko a buge ko ka buge ni.
Ta Hausawa suka ce dambe 'yar akuya ce.
Gaskiya ne.
Tana iya faɗowa kanka, tana iya faɗawa kan wani.
Gaskiya ne wannan.
To gaskiya haka ne. To yanzu bari mu dawo wannan Lahadin, saboda na ji Ali Zuma ya sa muku dambe da Zazu. Ina ganin kamar kai baka sani ba, ko ka sani ma ko baka sani ba, ban sani ba dai.
Allah ya Allah ya kai mu lokaci, Allah ya kai mu Lahadin lahiya, Allah ka ba mu nasara.
Yawwa. To me ɓangaren Zazu, Zazu tsohuwar kura ne, ka sani ya sani.
Gaskiya na san na san ya san gaskiya ne.
Ka san ka ya ka san shi ya san ka.
To muna dambe da Zazu, har ga Allah. Zazu ya buge ni.
Na'am.
Ya bubbuge ni gaskiya, ni ban taɓa buge shi ba.
Na'am. Baka taɓa buge Zazu ba?
Eh, gaskiya ban taɓa buge shi ba.
Gaskiya ne.
Amma ina roƙon Allah, Allah ya ban sa'a. Ni ma in rama abin da kisashin da ya saboda gaskiya ne.
Amin. Gaskiya ne, saboda kanan ka yi magana. Gaskiya ne. To damben da za ku yi da Zazu a wannan sati, duk da dai Zazu yana nan ko baya nan, duk da dai ni ma ban zo gidan ba tukunna na sani tukunna, amma dai kafin Lahadin zuwa anjima zuwa gobe dai ko me ke wakana za mu sani, saboda an sa damben mai ƙarfin ƙyallu da sakwara Usama da ƙaddarar ɗan Bunza, kai kuma kai da Zazu. To ya kake ganin wannan dambe za ta kaya idan misali Allah ya sa ta kasance?
To in ya zo za mu yi dambe da shi, ko ni ko shi, ko ya faɗi ko in faɗi.
Ɗayan biyu.
Ita dambe rabo ce.
Na'am.
In kana da rabon ka buge mutum kana da nasara kanta, kuma in ba rabo sai dai a yi wahala a tashi.
Gaskiya ne.
Haka ina fatan dai in za mu je wannan damben Allah ya ba mu rabo sa'a, kuma Allah ya sa mu gama damben nan lafiya.
Amin amin.
Allah ya sa a wace lafiya.
Amin amin. Yanzu a ɓangaren kudu ko Jamus, wane ɗan dambe ne wanda kake so kai kake ikirari a ranka kake so Allah ya haɗa ku da shi? Wanda ka san akwai 'yan dambe da za su ce ai ni yau wane na tashi amma ina burin Allah ya haɗa ni da shi, ko da ya za ta faru ni ina burin wannan ɗan dambe Allah ya kawo min shi.
Ni ba wanda nake burin wai nake cewa wai ko Allah ya haɗa ni da wane ko Allah ya haɗa ni da wane, ni ba haka nake dambe ta ba.
Na'am.
Bana cin wai ko in riƙe wani arena ko in ce wai wane Allah ya kawo wane ko Allah ya haɗa mu da wane in buge shi ko in mai kaza. A'a. Ni duk wanda nake dambe da shi, duk wanda ta haɗa ni da shi, ko mun taɓa dambe da kai ko mun taɓa yi ba, in muna dai dambe da kai.
Na'am.
In dai ka bani ka kama ni na kama ko dambe ta haɗo mu, to ni burina ni ma eh in ga na yadda zan yi in ƙwaci kaina gare ka in buge ka.
Ka ƙwaci kanka, na'am, gaskiya ne.
Gaskiya ne wannan.
To yanzu Bagobiri, baka tunanin cewan mutane za su iya cewa ko tsoro ne yasa baka iya cika baki saboda ga ka da girma wanda ko Ali Ƙanin Bello ne zaka iya dambe da shi, baka tunanin kar a ce tsoro ne?
A'a. Ina to ai ita fariya ba ita ce mai cika baki, fariya ba ita ce cikawa ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Na ce kaza, na ce kaza, ko wane kaza, wane kaza, wane kaza, ina jiran ko ina son wani ta haɗa ni da wane ko ba shi ne ba.
Ko na buge wane, na buge wane.
In kai mai niyya ne ga zuciyarka, kai ka san kai duniya ma ta san kai mai ne, ba sai ka faɗa ma kai duniya ba kai wane kake ji haushi ne ba. In ma akwai wani abu tsakanin ka kai da wani ma, duniya ma za ta sani mutanen da ke kallon ku.
Gaskiya ne.
Amma ni dambe duk wanda ta haɗu da shi, ko babba ko yaro, in dai abokin dambe na ne, ina roƙon Allah, Allah ya bani sa'a kuma Allah ya sa mu gama lafiya ba rauni ba targaɗe.
Gaskiya ne. Akwai waccan Lahadin akwai wani yaro ƙarami da na ga ya kama ka, ka tuɓe kuma ka yi dambe da shi. Wai kai Bagobiri, a rayuwanka kana ganin cewan abin da ka ɗauki dambe ko jariri ne ya baka dambe za ka ba shi kenan a yanda ka nuna, ko kuwa a'a, me kake nufi?
To MD ɗan Malam, ni wannan yaron ma ban san shi ba.
Ni ma ban san shi ba.
Ni dai ina tsaye ne ya zo ya ce ya ni ya zo ya kama in ba shi dambe, nace to ya tai ya ɗaure.
Gaskiya ne. Tunda damben aka zo yi.
Eh mana. To ai ni na gane shi, ni dai babba nake gare shi.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Na fi ƙarfin shi ko ta ina. Ban zo na kama shi ba shi.
Shi ya kama ka.
Shi ya zo ya ce ya zo tun daga ɓangaren sa ya zo ya kama ni.
Shi ya ga dama dama. Kuma ya dama.
Eh, kuma shi yasa ni ce to ya tai ya ɗaura hannun shi, ni ma na ɗaura hannuna muka yi dambe da shi.
Shikenan masoya, kuna ji, ga ni ga Bagobiri, kun ji abin da Bagobiri ya faɗi a rayuwa.
Amma da.
Masoya, duk wanda yake da niyyar sako a wajen Bagobiri, a wannan YouTube akwai namba na, akwai kuma address na. Duk abin da kake nema a wajen Bagobiri, in dai ka same ni za ka samu Bagobiri.
Saboda bacci ke raba mu da Bagobiri, gidan damben mu ɗaya inda muke zama ɗaya. Kawai bacci ne ke raba mu da Bagobiri. Idan har yau kana da wani saƙo da zaka turo, ko da kana daga ƙasar waje ne, in ka kira namba na in bata shiga ba, ka chatting ɗina a WhatsApp, ka tura min saƙo, zan gani, don kullum kowane lokaci ina duba saƙo. Idan wani saƙo ne, in magana ce, in kuɗi ne, in kaya ne zaka turo ma da Bagobiri a wannan namban tawa, in ka same ni to ka samu Bagobiri. Idan har ka bani abun ba Bagobiri, to insha Allahu sai na yi bidiyo a lokacin da zan basa domin ka tabbatar da an basa, ba a cuce ka ba, ba a cuce shi ba. Saboda haka Bagobiri, kana da iyayen gidan da zaka iya kama suna ka gaida su, ko kuwa a'a akwai wani bayani da zaka ƙara yi kafin mu ƙare maganan gaba ɗaya?
To, ni dai iyayen gidajenmu Gurmaɗa da Birnin Kebbi da Sokoto da Neja da Benin da Lagos da Port Harcourt. Na tuna da mai gida sarkinmu na sabon birnin Gobir wanda 'yan bindiga suka kashe shi.
Wanda
To ina roƙon dan Allah dan Annabi iyalin shi da yaran shi da 'ya'yan shi da Duk musulmi na Najeriya all, dan Allah, Allah ya yaye mishi, Allah ya yaye mishi.
Duk musulmi. Amin, amin.
Kwanciya hutu ne.
Amin, amin.
Allah ka ji ƙanshi.
Amin, amin.
Waɗanda suka kashe shi su ma ya Allah, Allah ya biya mishi ƙarin shi.
Amin, amin.
Allah ya biya mishi ƙarin shi.
Amin, amin.
Wanda kashe shi ya bari radda duniya, radda mutuwa ta zo ta ƙwanƙwasa mai ƙofa ce ba zai je ba.
Na'am, amin, amin.
Ita mutuwa ta zan dole ne, kowa kashe sai ka mutu.
Ƙwarai kuwa. Amin kuwa.
Dole ne.
Masoya, kun ji Bagobiri ya yi ta'aziyya, ya miƙo ta'aziyyansa saboda yana birnin Abuja, ya miƙo ta'aziyyansa ga sarkinsu na Gobir, ko kuma in ce sarkinmu gaba ɗaya, tunda musulmi ne gaba ɗaya, ya zama sarkinmu gaba ɗaya, sarki na duniya gaba ɗaya, wanda duk inda kai musulmi ne, ɗan adam ne kuma musulmi ne, to ɗan uwan musulmi ne na baɗin duniya baki ɗaya. Ko a lahira kake ɗan uwanmu ne kai, saboda kai musulmi ne. To muna miƙo ta'aziyya, ni ma ga ta'aziyya ta nan ina miƙawa. Ubangiji Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya kawo mana zaman lafiya a duniya baki ɗaya, ba iya Najeriya ba. Allah ya sa kuma mu cika da imani.
Allah ka yi mana bala'in nan na ƙasar mu ya Allah.
Amin, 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 amin.
Da ƙannan mu da iyayen mu.
Amin, amin.
Da duk wa'anda dai ai yankin nan namu na Zamfara ne, yankin Sokoto, Zamfara,
Najeriya baki ɗaya.
Duk gaba ɗaya baki ɗaya, ya Allah, Allah, Allah ya yi masa wannan bala'in.
Amin dan Nabira.
Allah ka kawo mana ƙarshen wannan bala'in.
Amin, amin.
Allah ka kawo mana ƙarshen wannan bala'in.
Amin, amin.
Masoya, na bar ku lafiya masoya.
Amin.
Maza da mata, ga naku Dr. Umar Dabino Herbal Medicine, maganin kansa, maganin basir, maganin sanyi, maganin olsa. Idan kana buƙata, ga namban waya nan ka kira ko ni ko kuma mai kamfanin Dr. Umar.